إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فهو masu girma, السلام عليكم ورحمة الله. Alhamdulillah, barka da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, inda muka gabatar da takaitattun nasihohi kafin isowar liman, wanda a yau ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu domin gabatar da takaitacciyar nasiha, wanda nasiha ta mu ce za ta kasance takaitacciya ne, amma kuma akan wato maudu'i wanda yake mai muhimmancin gaske. Abin da nake so mu dan tattauna da yan uwa a yau shine wato menene ma'anar la ilaha illallah. Wannan kalma ta la ilaha illallah ita ce maudu'in karatun mu a yau. Kalmar la ilaha illallah kalma ce wacce take da muhimmanci ga dukkan musulmi, kamar yadda muka sani. Babu wani musulmi da zai zama cikakken musulmi har sai ya yi imani da kalmar la ilaha illallah. Sai dai da yawa daga cikin musulmai wato muna furta kalmar la ilaha illallah, amma da yawa ba mu san haƙiƙanin ma'anarta ba. Da yawa ba mu san sharuɗan la ilaha illallah ba. Da yawa ba mu san menene abin da yake gyara la ilaha illallah da kuma abin da yake warware la ilaha illallah. Wannan yasa za ka samu cewa muna furta da la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma kuma a lokaci guda muna warware ta ta hanyar waɗansu maganganu da muke faɗi waɗanda suke warware kalmar, ko ta hanyar waɗansu ayyukan da muke aikatawa waɗanda suke warware kalmar, ko kuma ta hanyar waɗansu abubuwa da muka ƙudurce a cikin zuciyarmu wanda suke warware wannan kalma. Shi yasa ita la ilaha illallah ma'ananta babu wani abin bautawa bisa ga ya cancanta sai Allah. La ma'budu bi haqqin illa Allah. Babu abin bautawa bisa ga ya cancanta sai Allah. Kalmar bauta da aka ce babu abin bautawa bisa ga ya cancanta sai Allah, kalma ce wacce ta ƙunshi wato duk wani abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da wannan abin, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗi. Yace al-ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Kalmar ibada suna ne da ya tattaro maka dukkan abin da Allah yake so kuma Allah ya yarda da shi. Wannan ita ce ibada. Sai ya ce akwai aikin ibadoji wanda suke na magana ne, kamar karatun Alƙur'ani ibada ne magana, kamar zikiri da muke ibada ne magana, haka mutum ya fi gaskiya ibada ce ta magana. Alkalimatu tayyiba, mutum ya faɗi kalma mai daɗi ibada ce ta magana. Akwai kuma ibada na aiki, kamar sallah da muke yi wanda ta ƙunshi ibada na aiki kamar ruku'u, dagowa daga ruku'u, sujjada. Kamar aikin hajji ya ƙunshi ibadoji na aiki kamar jifan shaitan da ake yi, dawafi da ake yi da sauransu. To wannan akwai kuma ibadoji na zuci wanda ake so mutum ya kudirce ne a cikin zuciyarsa, kuma su ma ibadoji ne, kamar imani da Allah, kamar imani da mala'iku, kamar imani da manzanni, kamar imani da ranar tashin alƙiyama. Kenan ashe aka ce ibada, akwai ibada na magana, akwai ibada na aiki, akwai ibada na kuduri wanda mutum zai kudirce a cikin zuciyarsa. To duka sai ya zama wa'annan ibadojin mutum ba wanda yake dimfara da su in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wannan shine ma'anar la ma'budu bi haqqin illa Allah. Kalmar nan ta la ilaha illallah kalma ce da take da rassa guda biyu. Bangare na farko shine la ilaha, ɓangare na biyu shine illallah, wanda ɓangarorin nan guda biyu ma'anarsu annafi da kuma al-ithbat. Kenan akwai abin da ake so musulmi ya kore a cikin la ilaha illallah, akwai kuma abin da ake so musulmi ya tabbatar duka dai a cikin la ilaha illallah. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala.
Yake cewa ana so ka kore duk wani abin da ake bautawa wanda ba Allah ba. Duk wani abin da kasan ana bauta mai wanda ba Allah ba, ana mai ruku, ana mai sujjada, ana mai yanka, ana mai alwashi, ana kiran sunansa lokacin bala'i ko kowaye, ka kore shi. Sai ɓangare na biyu, tabbatarwa. Abin da ake so ka tabbatar shi ne ka tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai. Kenan ka tsantsanta Allah subhanahu wata'ala a wurin ibada. Sai zama la ilaha shine ɓangaren korewa, illallah shine tabbatarwa. Ka kore ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. To wannan kuma shi ake kira at-takhliyatu qabla at-tahliya. Wato dole ne dama mutum sai ya yi wanka kafin zai yi kwalliya. Ba ka ɗauko kayan ka masu kyau ka ɗora su akan datti. To dole ne sai ka kore duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba kafin ka tabbatar da Allah. Imani da wani Allah a zuciyar bawa ba sa haɗuwa da imani da Allah. In dai har kana imani da wani ba Allah ba, to imani ka da Allah bai inganta ba. Wannan yasa za ku ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah ya hikaito mana maganar sa a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi innani bara'un mimma ta'budun. Ku tuna lokacin da Annabi Ibrahim ya faɗa ga babansa da mutanensa, ya ce ni ba ni ba abin da kuke bautawa. Kun ga a nan ya kore duk wani abin da suke bautawa na gumaka da ba Allah ba, da shehunansu da malamansu da imamansu, ko ma waye suke kira suna bauta mai wanda ba Allah ba, ya ce innani bara mimma ta'budun, na yi hannun riga daga duk abin da kuke bautawa. Sai ya ce illal ladhi fatarani fa innahu sayahdini. Allah kadai zan bauta ma wanda ya kage halitta na. Anan kaga da ya ce innani bara'un mimma ta'budun shine la ilaha, da ya ce kuma illal ladhi fatarani shine illallah. Kenan dole ne musulmi ya kore duk wani abin da ake bautawa ba Allah ba, kuma ya tabbatar da ibada ga Allah shi kadai. A wannan yasa kuke gani ake cewa musulmi sai ya zamto a lokaci guda mai imani da wani abu, kuma sai ya kafirce ma wani abu. Sai ya zama mai imani kuma sai ya zama mai kafircewa. Me ake so mumuni ya imani da shi? Shine abin da Allah ya faɗa a suratul Baqara. Yace wa man yakfur bil taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa lam infisama laha. Duk wanda ya kafirce wa dagutu sai ya yi imani da Allah, to wannan shi ne ya yi riko da igiya mai ƙarfi. Ma'ana kenan dole ne mutum sai ya kafirce wa duk wani abin da ake bauta wanda ba Allah ba, sai kuma mutum ya dawo ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai. Da wannan ne mutum zai zama cikakken mumuni kuma cikakken musulmi. Kira zuwa ga la ilaha illallah ɗin nan, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kusan shi ne da'awar dukkan annabawa. Za ga Allah yana kuma wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Bauta wa Allah, ba ku da wani abin bauta ba Allah ba, ji wato ainihin annabi Hud. Wa ila Thamud akhahum salihah qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. Ashe duka saƙon annabawa la ilaha illallah. Wanda yasa Allah ya ce wala qad ba'asna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allah. Sakon dukkan annabawa shine a bautawa Allah ɗaya. Allah ta'ala ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Babu wani annabi da muka aika gabanin ka ya manzon Allah face mun masa wahayi cewa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah, saboda haka ku bauta mini, saboda haka ku bauta mini. Maganar la ilaha illallah jama'a, Allah kansa ya shaida da wannan kalma, balle tana shi za ka samu a surat Ali Imran. Allah ta'ala ce shahida Allah annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah ya shaida cewa la ilaha illa huwa, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Ashe wannan kalma ta la ilaha illallah kalma ce wanda yake wato Allah subhanahu wata'ala da kansa ya yi shaida da ita. Wanda ya samu kanmu ake cewa farko daga cikin rukunin musulunci shine mutum ya shaida la ilaha illallah. Wannan irin shaida ce da Allah ya yi ta, mala'iku sun yi ta, ma'abota ilimi sun yi ta, kuma ake so duk wani musulmi sai ya yi ta kafin zai zamto addininsa ya inganta.
Shine kusan tauhidin baki ɗaya. Akan shine ake gina komai, akan la ilaha illallah. Babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Wannan kalma ta la ilaha illallah tana da falaloli da yawa wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbatar mata. Abu na farko, ita ce mafi girman ni'ima da Allah ya bayi. Ba ni'imar da Allah zai ma kamar Allah ya azurta ka da imani da la ilaha illallah. Haka ne? Duk wani ni'ima da Allah zai ma a duniyar nan bai kai a ce ka zanto musulmi ba. Menene amfanin kuɗin? Me amfanin mulkin? Me amfanin ikon idan ya zanto kai arne ne? Saboda haka mafi girman ni'imar da Allah subhanahu wataala zai maka a matsayinka na musulmi shine Allah ya azurta ka da imani da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman ni'ima ke. Abu na gaba kuma, ita ce ɗaya ɗayar kalmar da ta komai nauyi akan mizani, kuma ita ce ma take ba da dama a auna sauran ayyuka da bayi. A cikin ruwayar Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin wani bawan Allah da zai zo, Allah subhanahu wa ta'ala zai fito mai da rijista na ayyukansa da ya aikata guda 101. A nuna mai wannan aikin kani, sai ya duba littafin, sai ya ga shan giya, zina, caca, ƙarya, cin amana. Na biyu ma haka, na uku ma haka, kusan duka wa'annan rijistas nasa guda 101 ba abin da ke cikin su idan ba saban Allah ba, ba abin da ke cikin su idan ba kaba'ira ba. Sai Allah ya ce wannan bawo, me kake tsammani? Sai ya ce ana riga na halaka. Idan dai duka wannan takarduna ne, to lura da abin da ke cikin wa'annan takardun, magana ta gaskiya na riga na halaka, ni dan wuta ne. Haka bawa zai faɗa. Sai Allah ya ce mai, to ga wata takarda guda ɗaya, ana kiranta sahifa. Ga wata takarda guda ɗaya, za ku ga malamai na musulunci suna kiran hadisin hadisul bid'a, wato hadisin kati. Sai a ciro mai wani kati haka guda ɗaya, sai a ce ga wani kati gashi, ba ka tsammanin abin da ke wannan katin zai iya rinjayen wannan laifin naka? Sai ya ce, ya Allah, ina wannan katin, ina wa'innan tarin zunubai nawa? Sai Allah ya ce a ciro takarda. Sai a ciro wannan takarda, sai a auna ta a gefen hannu ɗaya na sikeli. Sai a auna wa'incan takardun nashi guda 101 duka a ɗayan hannun da suke yi, ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Manzon Allah ya ce lokacin da za a auna sai ya zama la ilaha illallah ne a wannan takarda ƙwaya ɗaya, kuma ta rinjaye wa'incan zunuban saboda nauyin ta. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake cewa Allah, ya Allah, ka bani zikiri da zan ambace ka da shi wanda babu wani a duniya da ka taɓa ba zikiri wanda ya fi wannan zikirin falala. Shikenan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa Musa, wanda asalin yana na sahihi ne a cikin Kitabut Tauhid na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, sai ya ce ma Annabi Musa, to shikenan, ka je kai ta faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, kai ta faɗin la ilaha illallah. Buɗe bakin Annabi Musa sai ya ce wa Allah, ya Allah, duka bayin ka suna fita la ilaha illallah, a bani wani zikirin ma kamar wannan istiqama kowa na karanta shi, saboda haka ina so a bani wani na musamman. Sai Allah ta'ala ke ce masa, baka san mecece la ilaha illallah ba. Wallahi Annabi Musa, da za a dora samai guda bakwai a tafin hannu ɗaya na suke, da ƙasai guda bakwai a dora su a tafin hannu na suke, da abin da ke tsakanin samman da abin da ke tsakanin ƙasar na halittu, wallahi tallahi la ilaha illallah ita kai za ta rinjaye wa'incan lodin baki. So la ilaha illallah kalma ce mai nauyin gaskiyar gaske da duk wani musulmi ya kamata ya riƙe ta da kyau, kuma ya kare darajarta, kuma ya kare mutuncinta, kuma ya tabbatar da cewa ya cika sharuɗanta. Ina mana bayani game da falala da mahimmanci na faɗin la ilaha illallah da kuma yadda ake son mutum ya makalkale mata. Musulunci da kuke gani rassa rassa ne, amma mafi kololuwar reshe a cikin addinin musulunci shine la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Imani da kuke gani rassa rassa ne 70 da doriya, 70 da doriya. Sai ya ce mataki na koli wanda babu irinsa a cikin musulunci baki ɗaya imani shine qawlu la ilaha illallah. Mutum ya faɗi la ilaha illallah, ba abin da ya kai ta cikin addinin musulunci, ba furta ta zalla ba. Shi yasa zan zo nan gaba kaɗan a minti 2 ko 3 sai ne mana bayanin sharuɗanta.
Dan ka gane a matsayin ka ne mai faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, wai me ake so ka kiyaye? Amma dai a mataki na farko mu gane ita ce asalin musulunci. Mataki na biyu mu gane ba ni'imar da Allah zai ma kamar ya azurta ka da furta ta da kuma imani da ita. Na uku kuma ka gane a lahira babu abin da zai cece ka kamar ka je wa Allah da wannan kalma. Shine alƙawari da Allah ya bayani a suratul Ahad, a suratul Maryam. Illa man ittakhadha inda rahmani ahada. As-Samarkandi yake cewa wannan ahada din alƙawarin da Allah ya riga da bawa shine ka je wa Allah kana la ilaha illallah. Kar ka yadda kenan ka mutu kana kafirci, kar ka yadda ka mutu kana shirka, kar ka yadda ka warware wannan kalmar kafin mutuwarka. Ka koma ga Allah kana mai la ilaha illallah. Manzon Allah a ruwayar Bukhari da Muslim, ruwayar Abi Huraira yake cewa Ubangiji ta'ala zai ce wa mala'iku su leka cikin wuta su duba duk wanda a zuciyar shi akwai la ilaha illallah su fito da shi. Kenan ko da babban zunubi ko wani kaba'ira ya kai mutum wuta, to ana fatan albarkar la ilaha illallah na tauhidi zai iya fita ko daga baya. Shi yasa kamar yadda na gaya mana babu zikirin da ya kai ta. Duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda zai shiga kasuwa, na'am, lokacin da zai shiga kasuwa sai ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya karanta wannan lokacin shiga kasuwa, annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah zai rubuta mai lada miliyan 1. Me kake da shi wanda yake wannan misali? Da safe annabi ya ce in gari ya waye ka karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. La ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kafa 100. Annabi ya ce Allah zai rubuta ma ladan ka yanta bayi bayi guda 100. Za a rubuta maka lada 100 banda wancan. Za a kankare ma zunubi guda 100. Allah ta'ala zai baka kariya tun daga safe har zuwa yamma daga shaitan. Manzon Allah ya ce babu wanda a ranan zai yi wani aikin alkhairi sai wanda ya irin abin da kai. Kenan ashe kaga la ilaha illallah ɗin nan ba karamar kalma bace a wurin Allah subhanahu wataala, haka a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa daga cikin fadlolinta kamar yadda nake mana bayani, ita ce kalmar da duk wanda ya mutu ake fatan Allah ya bashi ikon furta ta. Duk wanda ya iya furta la ilaha illallah a cikin kabari, to wallahi tallahi ya riga ya tsallake. Ya tsallake. Shine kaga Allah yana cewa yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ita ce kalmar da in Allah ya baka iko ka furta ta, to shikenan kuma Allah ya riga ya zaɓe ka. Ita ce kuma al-kalimatu tayyiba da Allah ya ce alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba ka shajaratin tayyiba asluha thabitun wa far'uha fis sama. Ita ce kalmar da in ka riga ka furta ta kuma ka cika sharuɗanta, to kamar yanzu tushen ta yana ƙasa, aikin alkhairin ka kuma zai tafiya sama. Alkhairin ka zai tafiya sama wurin Allah subhanahu wa ta'ala, ka riga ka kuma tushe a nan ƙasa. Ita ce la ilaha illallah wanda kai imani da ita baki ɗaya. Wannan la ilaha illallah sababi ce na samun gidan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ji ladan da yake kiran sallah sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Manzon Allah sai ya ce kharajta minan nar, ka fita daga wuta. Kenan da wannan kalmar ashhadu an la ilaha illallah da kuma gaskata ta da aiki da ita, annabi ya ce kharajta minan nar, ka fita daga wuta. Mu'azu dan Jabal jaki suka wuta tare da manzon Allah, annabi ya ce me ka san haƙƙin Allah akan bayi, kuma ka san haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce haƙƙin da Allah ke da shi akan bayi su tabbatar da la ilaha illallah, kada su bauta wa kowa sai Allah. In suka mutu akan wannan, ya ce ni kuma haƙƙin da suke da shi a kaina in sa su a gidan aljanna. Shi yasa manzon Allah ya ce man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya zama kalmarsa ta ƙarshe la ilaha illallah ne, ya shiga aljanna. Manzon Allah ya ce man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ya rasu yana mai ilimin la ilaha illallah to ya shiga aljanna. Yan uwa, daga ƙarshe ita wannan kalma ta la ilaha illallah tana da rukunai, ko in ce tana da sharuɗa guda takwas da ya kamata duka mu kula da su, wanda su ne kusan gaban karatu na ƙarshe kawai. Na ɗaya, al'ilmu, ilimi. A matsayinmu na musulmai yana da kyau mu ɗan ba da lokaci ko ya yake wurin ƙoƙarin fahimtar tauhidi da zai inganta wannan kalmar ta la ilaha illallah.
Duk inda ake karatun tauhidi kaɗai ta Allah, ka dan zo ka saurara, ka san menene hakikanin ma'anar la ilaha illa, mai ta kunsa, me rukunnanta, me sharuɗanta. Yana da muhimmanci wannan. Shi yasa Allah ke fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka nemi ilimi akan la ilaha illallah. Kuma Allah ya ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Ana karɓar musuluncin wanda ya shaida la ilaha illallah ne da gaskiya kuma yana da ilimin ta. So akwai buƙatar musulmi ya zama mai yin ilimi, mai neman karatu. Wahayi na farko da Allah ya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine iqra, ka tashi ka yi karatu. So a matsayin ka na musulmi, ba a san ka da zaunawa ba ka karatun addinin ka ba, wannan sokanci ne. Yana da muhimmanci a ce musulmi ya tashi ya nemi ilimin addininsa. Shine abu na farko, wahayi na farko da Allah ya wa Annabi Muhammad, iqra. Ba ka da wata aya da fara sauka a Qur'ani ba ce ka yi karatu. To dan me zaka zo na baka karatu? Kuma lokacin da aka ce ka yi karatun nan, kai ka san wani karatu ake nufin kai. Karatun addini ne farko kafin kowane karatu. Abu na biyu bayan ilimi shine sai kuma ya zamto wannan kalmar baka shakka akan ta, ma'anar la ilaha illallah, ka yi imani har a ranka. Na uku, ya zamto kuma kana da ikhlasi, dan Allah kake furta ta, ba dan wani ba, ba dan neman wani abin duniya ba. Kana yin la ilaha illallah ne dan Allah. To shine al-ilmu wal yaqin wal qabul. Ka karɓi kalmar, an fahimta ko? Ka karɓe ta, baka kokonto akan ta ko misƙala zarratin a zuciyarka, baka da shakka game da cewa lalle Allah ne kadai abin bauta. Kuma ya zama kana yi dan Allah, kuma umiru illa li ya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ka tsarkake addini ga Allah, kai dan Allah. Duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, ka butulce. Duk abin da ake bautawa wanda ba Allah ba, duk abin da ka san bautan wani Allah ne, ba ka bashi. A matsayin ka na musulmi, ka tsaya wa Allah kadai, shine al-kufru bil taghut. Sai na gaba, mahabba, san kalma da san yan uwanka masu faɗin kalma. Duk inda aka ce ga wani yana furta la ilaha illallah, ya yi imani da wannan kalma, yana bautan Allah ɗaya, to ka dinga jin ɗan uwanka ne sama ma da ɗan uwanka na jini. Wannan yasa ka ga sahabbai, duk wanda ya musulunta, ko da ba alaƙar uwa da uba, da ya musulunta ya furta la ilaha illallah, sai su rungume shi, ya zama nasu. Saboda haka dole ne ka so kalmar, kuma ka so duk wani wanda yake mai furta kalmar. Shine al-ilmu wal yaqinu wal qabul wal inqiyad. Sai mi kauya duk abin da ya zo daga Allah ko ya zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kace sami'ina wa ata'ana, mun ji kuma za mu biyayya. Allah ya ba mu ikon riko da la ilaha illallah. Allah ya raya mu akan ta, Allah ya kashe mu akan ta, Allah kuma ya azurta mu da yin la ilaha illallah domin sa. Ina ga wannan shine abin da za mu faɗa. Abin da muka faɗa ya zama daidai, da Allah ya sami tarayya kada kuskure, Allah ya Allah kuma ya azurta mu da mutuwa akan tauhidi. Assalamu alaikum wa